Ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kama yau Alhamis da muke karanta wannan littafi mai albarka da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin shari'ar musulunci, shine Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 15 daidai ga watan Safar na wannan shekara ta hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 23 ga watan tara na shekarar miladiya 2021. Za mu ji matsayin hanin da musulunci ya yi game da gina masallatai a makabartu ko kuma gina masallaci a kan kabari. Mala ya ce, inna min al-ahadithil mutawatirati athabitati anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin hadisai masu ɗimbin yawa wanda sahabai da dama suka ruwaito su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallati Rawaha, ga sahaban da suka ruwaito waɗannan hadisan kaman haka: akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, akwai Abdullahi bin Abbas, na uku akwai Aisha radiyallahu anha, na huɗu akwai Abdullahi ibn Mas'ud, na biyar akwai Abdullahi bin Umar, na shida akwai Abu Huraira, na bakwai akwai Usamatu bin Zaidin, na takwas akwai Ummu Habiba, na tara akwai Ummu Salama, radiyallahu anhum, radiyallahu ridwanullahi alaihim ajma'in. Yardan Allah ta tabbata a gare su gaba ɗayansu. Waɗannan duk sahabai ɗin nan da muka san su manya-manya ne, hamshakan sahabai ne. Wala yakadu yakhlu masdarun min masadiril hadithi sharif, wato za ka samu wato babu wani littafi na daga cikin littattafan hadisi duna an yukharrija hadal hadith, face sai ka samu hadisin nan da ya hana a yi gina masallaci a makabarta, ko kuma a yi sallah a jikin kabari, ko kuma a yi sallah ana fuskantar kabari. Wallati tanussu kulluha ala tahrimi ittikhadhil quburi masajidan fil masajid, wanda suke haramta gina kaburbura a cikin masallatai. Kabari kan idan aka gina shi cikin masallaci, ai dole kuma an yi sallah tare da kabarin ko kuma an fuskance shi kenan. Au bina'ul masajidi alal qubur, ko kuma gina masallatan ma akan kabarin. Kun ga wancan an gina an yi kabarin ne a cikin masallaci, wannan kuma an gina masallacin ne ma akan kabari. Duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa sun hana. Wa min hadhihi al-ahadith, kaɗan daga cikin waɗannan hadisan akwai hadisu Abi Ubaida ibn al-Jarrah qala akhiru ma takallama bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Jarrah ya ce kalma ta ƙarshe da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce akhriju Yahuda ahlil Hijaz, a fitar da Yahudawa da suke ƙasar Larabawa gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce a fitar da su, ba Yahude kada ya sake zama a ƙasar Larabawa, Saudiya kenan. Wa ahlu Najran min jaziratil Arab, da kiristoci na Najarana, kiristocin Najaran a fidda su daga ƙasar Larabawa, Arab Island, wato Saudiya gaba ɗayanta. Kaga an haramta ma ba Yahude da Kirista zama a Saudiya, wannan ƙasar gaba ɗayanta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alamu, ku sani, anna min shirarin nasi, lalle yana daga cikin ashararan mutane, alladhina ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, waɗanda suke riƙe kaburburan annabawansu wuraren sujada.
Kaburburan annabawansu wajen sujada. Yana daga cikin ashararan mutane. Ina fata kun ga waɗannan ba ma annaba ba ne, waɗannan shehunan da makamantansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuka ga yana sujada a kabarin annabinsu yana daga cikin ashararan mutane. Hadisi na biyu, hadisin Aisha, Allah Ubangiji yadda da ita, wabnu Abbasin da Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah Ubangiji yadda da su. Ƙala sun ce, hina nazala bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ciwon ajali ya saukan wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ja'ala yulqi khamisatan lahu ala waji. Manzo Allah yakan ɗauko rigansa sai kaga ya rufe fuskan shi da ita gaba ɗaya, ya rufe fuskan shi da ita. Ina fata an gane ko? Sai ya rufe fuskan shi da ita gaba ɗaya, ya riƙa rufe fuskan shi da ita saboda raɗaɗi da zafi na zazzaɓi da yake fama da shi. Fa'iza tamma kashafaha an wajhi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato idan ya suma kenan, idan ya farfado sai ya cire rigan daga kansa. Duk lokacin da manzon Allah ya suma a wannan rashin lafiyan, idan ya farfado, duk lokacin da ya farfado sai ka ji yana ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, la'anar Allah da tsinuwar Allah ta tabbata ga Yahudawa da Kiristoci. Ittakhazu qubura anbiya'ihim masajid, saboda mai da kaburburan annabawansu da suke wajen sujada, saboda sujada da suke a kaburburan annabawansu. Kala sai ya ce shi Abdullahi bin Abbas, taqulu Aishatu, Nana Aisha tana cewa yuhadhdhiru misla ma sana'u, manzo Allah yana kwaɓan mutane, yana ja musu kunne game da kada su kuskura su yi abin da al'ummansa su yi abin da su Kiristoci da Yahudawa suka yi wa annabawansu. Sun mai da wajen sujada kawai kaburburan annabawansu. Hadisi na uku, hadisin Abu Huraira, Allah yarda da shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya roƙi Allah musamman ya ce, Allahumma ya Allah na, ya Ubangiji na, la taj'al qabri wathanan yu'bad, Allah kada ka mai da kabari na tamkar gunkin da ake zuwa ana bauta masa. La'anallahu qauman, Allah ya tsine albarka wa mutanen da ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, wanda suka riƙi kaburburan annabawansu wuraren bauta, wuraren sujada. Ga hadisin Usamatu bin Zaid, Allah Ubangiji yarda da shi. Ƙala ya ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce masa shi Zaid Usama ɗin, ya ce manzo Allah ya faɗa mun, adkhil alayya ashabi, lokacin da manzo Allah yake jinya, ya ce shigo mun da sahabai na, ka ce su shigo, ina son ganin su. Fadakhalu alaihi, sai suka shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna. Fa kashafa alqina, sai manzon Allah ya yaye wato mayafin da ya rufe kansa da shi. Thumma qala, sai ya ce musu, la'anallahu Yahuda wan nasara, Allah ya la'anci Yahudu da Nasara. Me yasa? Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, saboda sun riƙi kaburburan annabawansu wuraren sujada. Wuraren sujada, ina fata an gane ko? Sai hadisi na gaba, hadithu Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi ɗan Mas'udu. Ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, manzo Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, inna min shirarin nasi, yana daga cikin mafi sharrin mutane a cikin al'umma, man tudrikuhu sa'atu wa hum ahya, wanda alkiyama take riskansu suna raye, wanda alkiyama take riskansu suna raye. Wallazina yattakhiduna quburahum masajid, Da waɗanda suke riƙan ƙaburburan junansu wuraren bauta. Wato bi ma'ana, manzo Allah a waɗansu hadisai ya nuna kafin alkiyama ta tsaya za a ɗauke, za a riƙa fikin musulmai. Duk wani mumini za a riƙa ɗauke shi, ana ɗauke shi, ana ɗauke shi, ana ɗauke shi, sai ya zamanto duniyan zallanta ba mumini, ba mutum ɗaya da yake wa Allah sujada a doron ƙasa. To haka za a bar duniyan ta zauna, ta zauna a rayu a haka. To a kansu alkiyama za ta tsaya, a kansu alkiyama za ta tsaya. Sai manzo Allah salsale ce duk wanda kaga an jinkirta har wannan lokacin, to ana barin mafi sharrin mutanen ne, mafi sharrin mutane su ake bari a ƙarshe wanda kiyama take tarar da su. Sai na biyu kuma, mafi sharrin mutane na biyu su ne wanda suke bauta wa kaburburan wato malamansu ko shehunansu ko jagororin addininsu. Ina fata an gane ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Hadisi na ƙarshe, hadisin Jundubu bin Abdullahi al-Bajali, Jundubu ɗan Abdullahi al-Bajali, ƙala ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ƙabla an ya muta bi khamsin, kafin Annabi sallallahu alaihi ya rasu da kwana 5, ga abin da Annabi ya ce, wa huwa ya ƙulu, ya ce, inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalilun. Ni na barranta, na cire hannuna, ina shaida wa Allah ba ni ba duk wani mutumin da zai ce shine majibincin al'amura na bayana. Fa inna Allah ta'ala qad ittakhadhani khalilan, Allah ya ɗauke ni badayensa, kama ittakhadha Ibrahima khalila, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badaye. Walau kuntu muttakhidan khalilan, da akwai wani badaye ni ɗin nan da zan riƙe ya zamanto shine makwafina, lattakhastu Ababakar khalilan, da na riƙe Sayidina Abubakar a matsayin badaye na. Ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum, ku saurara da kyau, kun ga waɗanda suka gabace ku a da, to kanu yattakhiduna qubura anbiya'ihim wa salihihim masajid, sun kasance suna riƙon ƙabarburan annabawansu da mutanen kirkin da suka rayu a tsakaninsu. Idan suka mutu sai su riƙa zuwa suna yi wa ƙaburburansu sujada, suna neman biyan buƙata, suna roƙonsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ala fala tattakhizu qubur alqubura masajid. Manzo Allah ce, na hane ku, na hane ku, kada ku kuskura bayan mutuwa na ku riƙi kaburbura wuraren zuwa neman biyan buƙata. Kada ku kuskura ku mai da su wuraren bauta, wuraren da ake zuwa ana sujada a jikinsu. Inni anhaakum an zalik. Manzo Allah ya ce, na hane ku, kada ku kuskura ku yi. Mun ji matsayin kaburbura da bauta musu da sujada a wajensu. Shin aƙidan sufaye na bauta a kaburbura da zuwa roƙonsu ya saba da waɗannan hadisan ko ya yi daidai da su? To kwata-kwata an maida musu. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Kun ga bai hau mizani ba, bai hau wannan scaling ba, saboda haka sun faɗi ƙasa, sun faɗi ƙasa. Aƙidar ba ta karɓu ba a musulunce, ba ta karɓu ba a sunna. Mu je gaba ta uku, annahayu an raf'il qubur, hanin da shari'a ta yi wajen ɗaga kabari yayi tudu, ɗaga kabari yayi tudu. Na ga muku kaburbura ana ɗaga su kamar yadda kaga girman mimbarin nan, haka ake zaga sama da tsawon mutum, saboda ana zuba kuɗi a ciki kar wani ya tsallaka, kar wani ya tsallaka ya dira a ciki. Bu'itha Ali ibn Abi Talib Ko kuma ba'atha Ali ibn Abi Talibin Abal Hayyajil Asadi. Sayyidina Aliyu, Allah ubangi yadda da shi, ya aika wani mutum mai suna Abul Hayyaj al-Asadi, ƙa'ilan ya ce masa: A ba'athuka alama ba'athani bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sayyidina Ali ke khalifa kenan, ya kira wannan mutumin ya ce masa: Zan ɗora maka wani nauyi, zan ɗora maka wani aiki irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗora mun a lokacin da yake raye, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mun a lokacin da yake raye. Allah ta da'a qabran mushrifan illa sawaitahu wala timthalan illa tamastahu. Ka je ka zaga makabartu duka, duk kabarin da kuka same shi ya ɗagu haka ya yi sama, ku daidaita shi, ku bige shi, ku daidaita shi ya zamanto dab da ƙasa. Hakanan duk inda kuka samu gunki, ku rugurguza shi, ku niƙe shi. Wannan shine saƙon da manzon Allah sallallahu aikin da ya ɗora mu yake lokacin da yake raye. To ni kuma yau a matsayina na khalifa, kai Abul Hayyajul Asadi, na ɗora maka wannan aikin. Aikinka kawai bin makabartu da tantance duk kabarin da ya ɗagu, a bige shi, a daidaita shi, ya dawo menene madaidaici yadda manzon Allah ya bashi, ya ce a ɗaga kabari. Sannan duk inda wani gunki ka samu, a bige shi, a niƙe shi, a rugurguza shi. Wala'allahu min al-lata'if allati yuhibbuha as-sufiyyatu an natasa'ala limadha ikhtarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ada'i hadhihi al-muhimma duna ghairihi min as-sahaba. Wataƙila ga wata magana wanda wataƙila sufaye za su ji daɗin ko kuma za su yi tambaya a kanta. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman ya zaɓi Sayyidina Ali ya je ya riƙa rurrusa kaburbura, ya riƙa bige kaburburan da aka ɗaga tsawonsu su dawo dai madaidaita? Me yasa manzon Allah ya keɓance Sayyidina Ali da wannan aikin banda sauran sahaban? Kun sa ai suna ce asalin sufiyan ta zo daga manzon Allah ne, ai aka bashi ya sirranta wa Sayyidina Ali, ko ba haka ba? Ya sirranta wa Sayyidina Ali. Yanda Shi'a suke cewa daga Sayyidina Ali suka ɗauko Shi'a, su ma sufaye suna ce daga Sayyidina Ali ne suka ɗauko sufanci, sufaye. To amma abun mamaki sai gashi yanzu manzo Allah da yake raye ya keɓance Sayyidina Ali, duk kabarin da ya aka ɗaga shi a bige shi. To yanzu me sufaye za su ce a nan? Fala'alla, wataƙila, wallahu ta'ala a'lam, Allah ne ya sani, amma hasashen malamai shine annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ikhtara aliyan li hadhihi almuhimma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Sayyidina Ali musamman ya ɗora masa wannan aikin, li yuqima ala shi'atihi alhujja yawmal qiyamah, domin duk wanda suke danganta kansu kamar Shi'a da suke danganta kansu ga Sayyidina Ali, da su ma sufayen da suke danganta kansu ga Sayyidina Ali, saboda ya tsaida musu hujja a gobe kiyama. Ga abin da ni na yi lokacin da nike raye, me yasa ku kuka zo kuka yi saɓanin haka? Ku ‘yan Shi'a ana iya kafa musu hujja. Manzon Allah, a Sayyidina Ali a rayuwarsa manzon Allah ya ɗora masa nauyin rusa dukkan kabarin da ya ɗaga da daidaita shi. Ku me yasa kuka ɗaga bayan Sayyidina Ali ya rasu? Kaga babu, yana daga cikin abin da Sayyidina Ali zai kare kanshi da shi. Haka nan masufaye. Allahu alam, in ji hasashen malamai kenan. Liyuqima ala shi'atihi al-hujjata yawm al-qiyamah kayfa yukhalifuna shaykhahum al-awwal aw imamahum al-awwal. Ku sufaye sai abu ya zamanto hujja ne a kanku. Ga shehinku na farko da kuke cewa shine shehin ɗariƙa na farko, Sayyidina Ali, ga shi ya rusa kabari, ya hana shi, ya hana a ɗaga shi, ya ku mabiyansa kuka saba aikinsa? Har ya juya wajen 'yan Shi'a, Ya ce to ga wanda kuke ce shine imam ɗinku na farko ku ‘yan Shi'a, ga shi bai a zamaninsa bai bar kabari a ɗage ba, ku me yasa mabiyansa da kuke iddi'a'in ku mabiyansa, me yasa kuka saba wa malaminku? Ina fata an gane ko? Haythu raha yahdimul qubura bainama hum yuqimuna li abna'ihi al-adriha. Shi ga rayuwar da yana rusa waɗannan kaburburan, ku kuma mabiyansa kun zo kuna raya sunnan ɗaga kaburburan, kuna sunnanta wa yara da ‘ya'ya masu zuwa baya su bauta musu. Wa yarfa'unaha wa yahtafiluna haulaha, suna ɗage su kaburburan da tsawo, sannan kuma suna bukukuwa a jikinsu. Warawa Jabiru ibn Abdullahi radiyallahu anhu, Jabiru ɗan Abdullahi Allah ubangi yadda da shi, ƙala ya ce, nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an tujassasa alqubur. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana ɗaga kabari da masa siminti, shafawa kabari siminti, annabi ya hana, da masa fenti. Wa an yuktaba alaiha, manzo Allah ya hana a yi rubutu a jikin kabari, a yi rubuce-rubuce a jikin kabari ya hana. Wa an yubna alaiha, manzo Allah ya hana a yi gini a kan kabari. Wa an tuta'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan ya hana a riƙa taka kabari, ya hana a riƙa taka kabari. Waɗansu kaburburan idan ka je inda ake maulidin wannan waliyin, to musamman ma in ka je Sudan da waɗansu wurare irin su Jabalul Auliya, Jabalul Auliya wani waje ne haka, to za ka ga kan kabarin ake hawa ana dira, ana rip rip rip, ana tsalle ana dira a kan kabarin. Kan kabarin kai tsaye, ba ma wai gefe gefensa ba, haka ake dira a kansa. Dama an gina shi, an sa mabul, an sa siminti, an sa concrete, an zagaye shi, ana dira a kai. Duk waɗannan hadisan sun hana wannan aikin. Ya ƙulu Sheikh As-Sayyid Sabiq, akwai wani shehi Sayyidu Sabiq yana cewa wattajassus, ma'anan kalman tajassus huwa tila'u bil jissi, shine bi ma'ana a yi wa kabari fenti. Fenti aljisu asalin shi shine farin ƙasa. Kun san da babu fenti ɗinnan da ake zuwa a saya na mai, da farar ƙasa ce ake sa a ruwa a kwaɓa kawai. To shine sai a shafa wa kabari a masa ado. Hatta gine-ginenmu na gargajiya ɗin nan da kafin ma a san fenti, zaka ga ana yin su gidajen sarakuna da ado kala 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 kala, golden color gashi nan, wannan abin silver color, ga su nan kala kala. Gidaje a ƙauyuka da idan aka yi yaɓe, sai a samu farar ƙasa a fadama, yawwa, sai a zo a kwaɓa kuma sai a sa wa ɗaki cikin, kuma sai a ɗebo irin laka-lakan nan na fadama sai a zuba a cikin ɗaki, a baje ta, a yi ta duka da sanda, ana duka ana duka kamar mai buga acca, he kaga kawai ya haɗu gaba ɗaya ya riƙe. Yaɓe kuma a yi a ɗaki shi kuma haka za ka samu. In Fulani ne su haɗa da kashin shanu, sai a sa shi a ruwa a kwaɓa, shi ma a zuba duka a yaɓe, he kaga ya kama smoothly. Tunda kashin shanu akwai ciyawa ciyawa, kamar ciyawa ciyawa ne. To wannan ƴar ciyawa ciyawan tana sa wannan lakan ta ƙara riƙewa. Hatta yaɓen ɗaki ma za ka ga idan ana kwaɓa ƙasan shi ma ana zuba abun nan na acca ko na shinkafa, a yi ta tattaka, he ka ji abin nan ɗin ya kama sosai. To wannan shine ma'anan ajis, shine farar ƙasa. Wa huwa aljirul ma'ruf, shine sanannen farin ƙasan nan da ake amfani da shi. Wa qad hamala al-jumhuru an-nahya anil kara alal karaha. Waɗansu malamai suna ganin wai hanin bisa ana kyama ne kai, wai bai kai matsayin haram ba. Wa hamalahu Ibnu Hazmin ala tahrim, shi kuma Ibnu Hazmin ya ɗauke shi akan haramun ne kawai ai tun da shi zahiri ne. Wakila waɗansu suna cewa alhikmatu fi zalika, Annal qabra la yabla la lilbila la lilbaqa. Dalilin da yasa aka hana a sa masa fenti, a yi wa kabari fenti, domin kabari mai tsofewa ne, ya rubta, ya narke a cikin ƙasa. Ba a yi kabari ba ne don ya dawwama dindindin permanently yana nan. Ba a yi kabari don haka ba. Wa anna tajsisahu min zinati duniya, kuma yi masa fenti shi kabari wato yana daga cikin ƙawa ta duniya. Gida ne ake mai fenti don ya burge, ya yi kyau. Amma kabari ya kamata in ka je ziyartan shi ka kalle shi ne ya baka tausayi, ba wai ya yi attracting ɗinka ya burge ka ba, no. Ka ce, "Oh, yanzu nan wane yake kwance inda ya rubuta nan daidai nan?" To shi zai fi baka tausayi in ka ziyarci makabarta. Amma kaga abu yana sheƙi ma malam, an mai fenti, an mai tiles, an mai abun nan, an kawo fitila an sa, wani tausayi zai baka? Ina inda imaninka zai ƙaru idan ka je har ka tuna da lahira, kaga abu na sheƙi ya fi ɗakinka kyau? Eh, shi yasa waɗansu ke shiga kaga suna ɓamɓare waɗannan abubuwan da ake sawa. Duk inda ake sa irin waɗannan abubuwa a makabarta, to za ka samu akwai masu gadi dare da rana. In ba haka ba mutane ba za su bar su ba, ba za su bar su ba sam. Ina fata an gane. To shi kabari ka je ka same shi a yanda yake tun yana sabo. Wata rana in ka je sai ga ƙasar kawai da a sabuwa kake ganin ƙasar, to yanzu ta tsufa ƙasar. Tun yana da ɗan tudu gwargwado sai ka ga yana bajewa. Wani sa'i ka zo ka ga ya ɗan rubta, wani sa'i ka ga wajen ya shafe kwata-kwata babu alama. Shi ya fi ban tausayi, shi ya fi taɓa zuciya, shi ya fi taɓa zuciya akan ka same shi kullum an goge shi, an share shi, an goge shi, an je an canja gulob na wuta an sa mai. Kullum a sabo, ka je ka ji turare na tashi da hayaƙin turaren wutan nan. To ina wannan abu zai baka? Sai dai a da ana ce, "Kai, ka ji wani ƙanshi kuwa? Kai, ka ga wani mabul da aka sa kuwa? Ka ga wani ƙyalli da yake yi kuwa?" To sai dai ka je ka riƙa kawai abu ya burge ka, amma bai tunatar da kai lahira ba. Allah rufa mana asiri. To saboda haka wala hajata lil mayyiti ilaiha, ba buƙata ga a ƙawata kabarin mamaci. Idan da ya dace a ƙawata kabarin mamaci, ya kamata shi mamacin direct a ƙawata jikinsa shi ma, a sa mai yadi mai tsada, mai wani ɗinki ma malam, a sa masa takalma masu tsada, a sa mai wata hula mai tsada, a sa mai alkebba tun da shehi ne mai tsada wanda ta ji ɗinki, a sa mai wani irin rawani ma malam. To da ya kamata mamacin shi ma a mai ado, amma kun zo kawai jikin ƙasa nan kuke zuba kuɗi. Ya kamata da na cikin ya fi na waje. Me abinda ake a waje? Ƙawa da ado, ƙawa da ado. Ina fata an gane wannan shine. To mamaci baya buƙatan wannan, baya buƙatan wannan mamaci. Da ma sadaqatul jariya aka je aka mai da sunan shi, da ya amfane shi. Wa zakara ba'dhum anna al-hikmata fi an-nahyi an tajsis al-qubur kaunu al-jis ahraqu bin nar, uhriqa bin nar. Waɗansu malamai suna cewa dalilin da yasa aka hana a yi wa kabari fenti shine asalin fenti, kamfanin da yake fenti sai ya ƙona fentin da wuta. To duk wani abun da yake da alaƙa da wuta ba a son a manna shi a me, ba a so a sanya shi a kabari, ba a so a sanya shi a kabari. Wa qala al-imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce, akrahu, ni ina kyamatan an yurfa al-qabru illa bi qadri ma yu'rafu annahu qabrun. Yawa ya ce ni ina kyamatan a ɗaga kabari, sai dai a ɗan ɗaga shi ne kawai yanda in an hange shi daga nesa za a san menene kabari ne.
Ana leveling ɗin kabari da ƙasa haka, a yi shi ya zamanto level, sai a riƙa tattaka shi ba a sani. Ba za ka iya magane nan kabari ba ne, nan kabari ne, sai ka ga wani sa'i mota mata ratsa kai, ko keke ya bi kai, ko mai tafiya da ƙafa ya abin nan. To dalilin da yasa ake ɗan ɗaga shi kaman kunya haka, kaman ɗan ina ji yana kai kunyan doya kuwa girma? Baya kaiwa. Kunyan gwazafa walihan na? Kunyan rizgafa ya ɗan yana fin kunyan masara dai. Tudun kabari ba? Yana kai nawa, yana kai na walihan gwaza haka. Kai na doya yana da tudu ba. Ko da yake kunyan doyan daban-daban ne. Kama a can wajenmu ana yin shi dogo yanda ake na kunyan masara, sai dai yana da tudu. To waɗansu kuma kamar nan in ka je su Naija, su Kogi, su menene, ƙasan abun TV ɗin nan, suna yin shi ne kaman kaburbura. Kaman kaburbura sai a yi shi ɗan haka, haka haka ake yin shi. To amma a can wajen mu Plateau haka za ka ga kunyan ne ƙato haka za a yi shi a jashi. Daga nan sai ya taɓa can ƙofan. A sa doyan, a sa egusi a kai, ko ‘yan kabewa kabewa a kai. To ba a so a ɗaga kabari, face yanda dai a ɗan ɗaga shi yanda za a gane dai a yi identifying nan fa makabarta ne, kar ku taka nan. Haka kawai ake so, yanda za a gane shi kada a taka shi. Haka ake so. Ina fata an gane ko? Sai Imamu Shafi'i ya ce, akrahu an yurfa'ul qabru illa bi qadri ma yu'rafu annahu qabrun likai la yuta'a wala yujlasa alai. Kar wani ya zauna a kan shi mistakenly. Kar wani ya zauna a kan shi bisa kuskure. Shi yasa ake ɗan ɗaga shi haka don a bambance shi. Wa qala aidan, ya sake cewa shi Imamu Shafi'i, wa uhibbu alla yazada al-qabru min turabin wa ghairihi, wa innama uhibbu an yushakhkhasa ala wajhi al-ardi shibran. Yace ni ina son kada a kara tsawon kabari sama da ƙasan da aka tona da shi ɗin, wanda aka tona da shi a mai da shi ɗin, kada a ƙaro wani abu sama da shi kawai. In ji Imamu Shafi'i, yadda ya dace kabari ya zamanto lokacin da aka tona shi ai an tara ƙasan ko? To ya ce abin da ake so, ƙasan da aka haƙi kabarin kawai a mai da shi shi kaɗai ba tare da an zo an zuba wani abu a kai ba. Wa inna ma uhibbu an yushakhkhasa ala wajhi al-ardi shibran. Yace yana son ɗani ɗaya haka, ɗani ɗaya kamar nan ƙarami babban yatsa da ƙaramin yatsa haka shine ɗani ɗaya. Waɗansu suna cewa haka. To tsawon shi kawai daga ƙasa kabarin kawai kada ya wuce ɗani ɗaya shine nan ko? Na? Yawa, kada ya wuce tsawon shi daga ƙasa kawai tudun kabarin kada ya wuce shibran, ji Imamu Shafi'i. Allah yarda da shi. Au nahawihi. Wa uhibbu alla yubna. Imamu Shafi'i ya ce kuma ina son yanda yake a musulunci kar a gina kabari da bulo. Kada a gina kabari da bulo. Wa Allah yujassas, kuma kar a masa fenti. Kar a gina shi da bulo, kar a shafe shi da sumunti, kada a masa fenti. Ballantana yanzu tile ake sawa, tiles ake sawa. Ina fata an gane. Sai ka ce wani gata ake masa shi mamacin. Gata ne amma ba zai mai komai ba in ba ayyukansa ba. Ba abin da zai mai, ba zai amfane shi da komai ba, ayyukan shi ne za su amfane shi a cikin kabari. Duk gatan da aka yi wa kabari aka ƙawata shi, idan mai shi ba mutumin kirki ba ne, wannan kabarin rami ne daga cikin ramukan me wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda aka bar kabari ba a ƙawata shi ba, kai gana ganin kaman baka yi wa mamacinka gata ba, to dausayi ne, a dausayi ne daga cikin dausayin aljanna yake kallon shi. Haka manzon Allah ya sifanta kabari. Ya ce kabari inda kuke ganin shi, in ma ramin wuta ne ko wani dausayi daga cikin dausayin aljanna, wani portion Daga aljanna, ko kuma wani yanki ne na wuta kawai aka sa mutum a ciki. Gwargwadon yanda aka samu sa'an shigan shi ko rashin sa'an shiga kabari, shi ke ba wa mutum wannan duka. To amma ƙawata shi duk babu wani amfani. Ƙawata shi duk babu wani amfani. Shi kabari kana ƙawata wa kanka ne, kana gina shi lokacin da kake raye. Ka gina kabarinka, ka ji daɗin zama a ciki, ka ƙawata shi da ayyukan alkhairi da ibada. Amma ba za ka zo ka ƙazamta shi da ayyukan saɓo da bidi'o'i da shirka, ka zo kuma wai don an sa maka tayil an gyara shi an sa wuta yana haska shi ka ɗauka wai shi kenan an maka, wai an maka gata. Babu wata gata kawai, babu wata gata. Inda ana so a ma gata, kuɗin da ka bari a binne ka da su, kuɗin da ka bari a binne ka da su, me yasa aka so aka ajiye su gefe? Ke wannan raba su za a yi, kuma ajiye a mai fenti can. Ai ba gata ba ne, ba gata ba ne. Aikin mutum shine gatan shi a kabari. Aikin mutum shine gatan shi a kabari. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai ya ce, fa inna dhalika yushbihu zinata wal khuyala. Imamu Shafi'i ya ce ka ƙawata kabari, ka mai ado, ka mai ado, ka sa mai mabul, ka sa wuta. Wani kabarin da na gani na wani gwamnan da ya rasu wani a kudanci ɗin nan, har 'yan kujeru guda biyu aka ajiye a cikin haka, aka sa ƙaton hoton shi haka, sai aka yi kabarin, aka ƙawata shi, aka sa mabul, aka sa abin nan, ga kabarin nan kuma aka zo aka rufe shi da fulawa, da fulawa da aka sa AC, aka sa menene, kuma aka sa 'yan kujeru guda biyu haka farare, ɗaya a nan ɗaya a nan, inda in an zo abin nan ɗin shi. To wannan ƙawata kabari at the same time yana nuna alfahari. A ce kai wane nashi sun mai gata, yanda kiristoci suke competition wajen mai yin akwatin mutuwa. Na'am, na'am, eh, mota, amma za su bar masu gadi a nan. Ya ce wani mutum ya mutu a ƙasan Inyamurai ɗin nan, ya ce ‘ya'yan ina jin wata mota BMW tiya leda. Haka ne baba, shi ne sabuwa dalfa kenan, tiya leda. A cikinta aka binne shi, aka tona. Ina jin an kwantar da kujerun kenan. Kai, wannan akwai fitina. Ina mutum ma kana rai za ka kwanta comfortably a cikin mota, ga kujera ga kujera, ina za ka ji ma daɗin kwanciya? To amma wannan me yake nuna? Alfahari, jiji da kai, a nuna wane an mai gata, wane fa da ya mutu yana da masu hannu da shuni. Yawanci alfahari ne. Hatta akwatunan nan da kiristoci suke sa matattunsu, ai akwai wanda na talakawa ne, su sun san shi. Akwai wanda a ce mamacinmu ya fi ƙarfin a sa mai wannan. Alfahari ne ai, a ce akwati na miliyan kaza, miliyan kaza. Yana fasa kwakwa a ƙauye ya ci da ƙwaron manja, sun yi kuɗi sun gudu London, ba sa taimaka mai da komai, sai ran da ya mutu a sa shi akwati miliyan 10. Shine ahya'una la yurzaquna bi dirhamin wa bi alfi alfin turzaqul amwatu. Haka zaka tarar. Hey, gatan banza. You see? Wani baban shi ya rasu a ƙauye, ‘ya'yan shi suna nan babu taimako, ba sa kula shi ko su mai wani taimako. Sai ya rasu a je kawai ana ƙarya ta zaman karɓan makoki, a buga kanofi masu tsada, a sa darduma masu tsada, a riƙa kawo drinks masu tsada da take away da naman kaji da nama da ba a bashi ba. Yanzu wanda suka zo murnan mutuwan shi kenan aka musu haka. Ai kaman haka aikin ke nuna kenan. To ka gani? Na?
A kashe kuɗaɗe. An kiya biya mai buƙata yana raye. Saboda tsabar riya, tsabar nuna cewa ai yana da ‘ya'ya masu abun hannu. Duk ba zai amfani mamaci ba wallahi. Amma sadaqatul jariya, ko da rijiya na guga ɗin nan a riƙa jan ruwa kawai jama'a suna sha, a ce da sunan baba aka yi shi, wallahi ya fi masa, ya fi masa alheri. Allah Ubangiji ya tsare mu. Walaysa al-mautu mawdi'u wahidin minhuma, walam ara qubur al-muhajirin wal ansari mujassasa. Imamu Shafi'i ya ce walaysa al-mautu mawdi'a wahidin minhuma. Shi mutuwa ba abun alfahari ga gawa ko a nuna wai wani ƙawata gawa. Yace tunda nike, inji Imamu Shafi'i, na ga kaburburan sahabai muhajiruna da ansar da tabi'ai, babu wanda aka yi wa fenti. Wa qad ra'aytu min alwulati man yahdimu ma buniya min almaqabir. Yace na ga sarakunan musulmi da dama a zamaninsu sun yi ta rusa kaburburan da aka ɗaga su aka musu fenti da siminti. Walam ara alfuqaha ya'ibuna ala dhalika. Kuma a zamanukan nan duk babu malaman musulunci da suka soki abin da sarakunan nan suke na rusa kaburbura da daidaita su yadda suke. Wa qala ash-Shawkani: والظاهر أن رفع القبور زيادة على القدر المأذون فيه محرم. Daga kabari sama da yanda shari'a ta ce a bashi haramun ne. Wa qad sarraha bidhalika ashabu Ahmad bin Hanbal wa jama'atun min ashabi Shafi'i wa Malik. Yace haka mabiya Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal duk sun nuna cewa haramun ne a ɗaga kabari ya wuce daidai inda shari'a ta ce a bashi. Kathirun min al-busata'i la yahtaduna bi hadhihi al-ahadith. Yawanci masu hannu da shuni ba sa amfanuwa da waɗannan hadisan. Wala ya'lamuna biha, ba su ma san da su ba, yau sai suka zo karatun. Wa yaquluna, suna ce inna qabran nabi sallallahu alaihi dakhilul haramil madani. Suna kafa hujja ai kabarin manzon Allah ma cikin masallaci aka yi shi. Ku duba, shi yasa don me yasa mu shehin mu ba za mu mai kabarinsa cikin masallaci ba? Ai inda manzon Allah yake ɗakin Aisha ne, ɗakin na na Aisha ne ga duk wanda ya san tarihi. A nan ɗin ya yi jinya, kuma a nan ɗin ya mutu, kuma annabi ana binne shi a inda ya mutu ne. Kamar yadda na gaya muku, ɗakunan matan annabi ɗin kamar wannan ƙofar da wannan ƙofar, masallacin ne falo, masallacin ne falo. To shi yasa da aka binne manzon Allah sallallahu aka zo faɗaɗa masallacin saboda al'umma musulmi sun yawa, aka faɗaɗa shi ta nan, aka faɗaɗa shi ta nan, ta can aka bige shi yayi ta can har wajen Gusau Palace ɗin nan. Shi yasa ake ganin nan ɗin kamar cikin kabari ne, amma a asali yanda yake masallacin a zamanin manzon Allah bai wuce hakan ba. To shine ake kafa hujja da shi. To mu ɗauka ma annabi an sa shi a masallaci, suwa suka sa shi? Sahabai ne. Kai kuma shehi a nan waye ya sa ka? Waye ya ce amma kai annabi ne? To ba annabi ba ne. Kuma inda sahabai za su yi abu, ba za su taɓa yin abin da zai saba Allah ba, domin Allah ya tabbatar ya yarda da su, sun yarda da Allah, kuma ba su taɓa canja wani abu daga cikin addinin musulunci ba. Wa ma baddalu tabdila, haka Allah ya ce. Wannan shine. Fa kaifa tanhauna an bunyanil adrihati wal quburi dakhil al masajidi? Sai kaji ana cewa ku yan da zaune tsaye ne, don me ga annabi an binne shi a masallaci, ku ku hana a binne shaihunai da waliyai a cikin masallatai? Wal qaumu ala basatatihim yastaqdimuna al qiyas. Kalle su, wai su ba karatu ba ilimi, ba a karanta hadisan ba, sai su riƙa amfani da kwakwalwansu kawai. An yi wa annabi, mu ma mu yi ma waɗannan kawai. Shine yawanci abin da ya kawo maulidi, saboda an zauna kai an ga kiristoci suna kaman duk shekara suna yi wa annabi Isa Christmas, suna ganin ai sun yi ma annabinsu gata, mu ma ai mu yi ma annabinmu. Haka ake yi. Musulunci ba a yi shi da ka hujja ake yi.
Ba don waɗancan sun yi, mu ma bari mu yi ba. Fa ha'ula'i naqulu inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qubira fi baiti Aisha radiyallahu an. Mala ya ce ga amsa, kabarin manzon Allah da ake ganin shi cikin ɗakin na na Aisha aka binne. Wala shakka anna baita Aisha radiyallahu anha kana kharijal masjid. Kuma tabbas ɗakin na na Aisha wajen masallaci yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalla al-qabru as-sanawati al-mutataliyati kharij al-masjidi hatta wafatul al-khulafa'ir rashidin. Haka nan ɗakin na na Aisha inda kabarin manzon Allah sallallahu yake ya tsaya shekara da shekaru a wajen masallacin har zamanin da khalifofin manzon Allah hudun nan gaba ɗaya suka mutu. Wa qad kanat tawsi'atul masjid fi ahdi Umar. A zamanin Sayyidina Umar ne aka fara expansion, faɗaɗa wannan masallacin, aka faɗaɗa kaɗan. Wa Usman radiyallahu anhu ma, Sayyidina Usman shi ma ya zo ya ƙara faɗaɗa shi. Duk a lokacin ɗakin na na Aisha bai shiga ciki ba, inda kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Minan nahiyatil yumna sharqiyya wal khalfiyyati shimaliyya, ta ɓangaren wato kudu maso arewa da kuma maso ta baya ɓangaren arewa. Walam yadkhulil qabru fil masjid illa li asbabin siyasiyyatin la alaqata laha biddin. Babu wani abun da yasa aka shigar da kabarin cikin masallaci, aka expanding din faɗaɗa masallacin sai ya zagaye kabarin, ya zagaya, aka yi shi ta can, aka yi shi ta can. Kaga dole kuma ya dawo tsakiya. Kaman gari ne da wanda yake gefe, sai garuruwa suka yi yawa, aka gina suka zaga, inda da yake gefe yanzu ya kaga ya dawo ina sake. Ya ce abun haka ne, al'amari ne na siyasa irin na can, kuma bayi da alaka ma da addini. Wa zalika fi mutaakhiri ahadin nubuwa, wannan a ƙarshen zamanin annabci ne wannan abun ya faru. Saboda ka bamu da alaka da wannan, ko ya dawo cikin masallaci ko bai dawo ba, mu dai ga hadisan da suka hana. Manzo Allah ya tsine albarka kuma ya ce kar wani ya riƙi kabari na wurin ibada. Shikenan mu ya ishe mu, ya ishe mu. To wannan shine a inda za mu tsaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya raya mu sati mai zuwa za mu tashi a hani wajen suturta kabari. Shari'a ta hana a suturta kabari. Kun san kaburburan sai a musu riga irin na Ka'aba, a musu riga irin na Ka'aba, a rufe shi kawai da wani mayafi baki. Shi za mu yi in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kare mu, ya shiryi masu yin wannan. Allah Ubangiji ya samu gama da duniya lafiya. Wannan shine abin da ya samu kenan. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.